Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar kowane lokaci, a yau ma Allah ya sake sada mu a wannan farfajiya wadda gabatar da shirye-shirye a wannan channel da kuke kallo ta Mubarak M Sani TRK. Kada ku manta, za ku iya kallon mu a kowane lokaci ta kan wannan shafuka na sada zumunta da kuke iya gani. Akwai YouTube, akwai Facebook, akwai Instagram, akwai X, akwai TikTok da sauransu. Uwa uba, za ku iya tuntuɓar malam ta kan waɗannan lambobin waya da kuke gani a kan shafukan sada zumuntanmu. Za ku iya kiran malam ko kuma ku yi mashi WhatsApp ga wanda suke so a fassara musu tafukan hannunsu ko kuma fassarar mafarkansu, ko kuma suke da wata buƙata ta musamman wanda suke so su yi ta sirri tsakaninsu da malam. Ina masu fama da jinyoyi wanda aka jima ba a warke ba, musamman masu fama da larura ta shanyewar ɓarin jiki, ko kuma masu fama da rashin haihuwa, ko kuma waɗanda ake son a yi aure babu kuɗin auren kuma ba yadda za a yi auren, ga shi ana buƙatar auren. Idan kun tuntuɓi malam, akwai ayyuka na musamman da za a yi muku. Akwai zobe na musamman da malam yake yi ga waɗanda suke fama da rashi na samun ayyukan yi ko kuma wasu al'amura na rayuwa. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, mai khadimi, akwai kuma mai aiki uku, mai ismullahil azam. Kowanne akwai amfaninsa, kuma kowanne Allah ya baka iko da dama za ka ga amfanin shi. Malam, barka da shigowa wannan zaure namu mai albarka. To, a ci gaba da gabatar da bayanai ko amsa tambayoyi akan aurarraki da muke yi, a yau ma malam mun samu wata tambaya mai mahimmanci wanda mai tambayar mace ce kuma Kirista ce mazauniyar jihar Bayelsa mai suna Rose. Ta rubuto da harshen Turanci inda ta yi gaisuwa take cewa, "Malam, please I need your answer about the information for my marriage. I want to marry somebody whose name is James. Please, I need more information about this marriage." A fassarar yaren Hausa ke cewa malam tana maka fatan alheri kuma tana buƙatar a taimaka mata da bincike a kan wani saurayi da take so take fatan aure mai suna James, ita kuma sunanta Rose. Da fatan malam za a taimaka. Malam, bismillah.
Na'am. Alhamdulillah. Wannan aure, aure ne mai albarka tsakanin James da kuma Rose. Amma yana da ƙa'ida. In dai ya kasance ba kasuwanci kuke ba na juya kuɗi. Ana so ya kasance kuna aikin gwamnati ne ko wani aiki na kamfani. To in Allah ya so ya yarda, akwai ɗaukaka sosai da kuma shuhura. In Allah ya yarda za ku samu ɗaukaka sosai da shuhura, kuma mafi tari ta silan wannan aure naku mai albarka, za ku dinga fita ƙasashen waje. In dai kuna da irin wannan tsari da muka kawo, duk abin da kuke so, musamman a ce kuna harka da ya danganci fim ko waƙa ko wani abu da ya danganci jama'a a sani ko aikin jarida, shi ma ka ga in kuna wannan za ku sani, ko aikin ɗamara ko wani harkar siyasa ko wani shugabanci da za ku ansa a ce ga kuna wakiltar mutane a kai. To in Allah ya so ya yarda, in dai ba wai juya kuɗi kuke ba. Idan kuna juya kuɗi ba mu ce ba za ku yi ciniki ba, amma kuɗin mutane zai dinga hawa kanku. Lallai wannan shi ne ƙa'idojin wannan aure naku. Yawwa, in dai kun kasance kuna irin wannan sabgogi da muka faɗa, to idan kuma ba kwa yi, to sai ku ƙirƙira tunda za ku iya ƙirƙira. In aikin gwamnati ne kuke sha'awa ku nema, in na kamfani ne ku nema. In kuma harkar siyasa ne za ku shiga, to sai ku shiga. To Allah ya yarda ba abin da za ku rasa na jin daɗi da ɗaukaka, kuma za a dinga girmama ku ana daraja ku. Duk abin da kuke nema a rayuwa za ku samu, tunda aure ne wanda kuke da shi Muna kiran shi da auren takwas idan mun faɗi musharakansa, kuma mai kyan ne a takwas ɗin. Sannan kuma akwai soyayya mai kyau da zuriya masu albarka da kuma ɗaukaka a cikin wannan aure. Yana dai da kyau kawai a yi shi in dai Allah ya sa ya mutu. Insha Allah.
To, duk da muna da lokaci, akwai wata baiwar Allah da ta aiko da tambaya. Malam, ta ce ta taɓa turo da tambaya a kan yaronta, take cewa baya jin magana, amma sai ka ba ta shawara a kan ta ja shi a jiki. A lokacin kake ce mata shi ɗin yana da sojan tauraro ne, wato aƙarabu ko? Yawwa, kuma yanzu ya bijiro mata da cewa shi wai soja yake so ya je, a tura shi makarantar horar ko in ce koyon aikin sojojin da horarwa ta Kaduna NDA. Shi ne ta ce to don Allah malam, a wannan karon ta ƙara dawo da ƙoƙon bara domin a ba ta shawara a kan wannan yaro nata mai suna Sadiq.
Na'am. Eh, to alhamdulillah. A iya bar shi ya je. Tunda masu wannan burji nasa mai albarka da ake ce musu sojan tauraro, to a fili ma in za su yi sojan suna ɗaukaka. Allah ya ba su ƙwarewa wajen iya bincike da kuma iya yaƙi da jarumta. Abin da duk ana tunanin ba zai yiwu ba, su za su iya yi.
Na'am.
Ko wani abu ne a sabgan aikin ana ganin ba za a iya shi ba, su ana sa su su yi za a ga abin ya yiwu.
Na'am.
To ka ga akwai baiwa a tattare da shi wanda yake masu irin wannan aiki zai ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Idan kuma da hali Allah ya sa karatun lafiya ya yi, to ya tafi a matsayin likitan sojoji.
Na'am.
Eh, shi ma ɗin zai samu ɗaukaka a ciki.
Na'am.
Yawwa. Allah ya so ya yarda. Wannan babu laifi ya iya yi.
Na'am. Sai kuma Abubakar Shamsuddin da ya turo da tasa tambayar ke cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, na kasance ina kasuwancin zuwa ƙasashen ƙetare ina siyo kaya. Ni dai ɗan kasuwa ne, amma wallahi malam, tun da wani ya ce min na yi auren huɗu, matata kuma ta fari auren biyu ne, ya ce wai in ƙara aure sai ya zama auren bakwai, in yi auren biyar al'amura za su ci gaba da tafiya. Malam, har yanzu fa abubuwa ba sa tafiya yanda ya kamata. Malam, irin mutanen nan ne wanda da wani auren sai a ce su ƙara wata lambar zai ba su wani auren. Ina ganin yana da kyau a ƙara yi musu kira a kan masu irin wannan tunani.
Eh, to, kaga wannan an jefa shi wani kalan tunani.
Na'am.
Ya yi nawa ne a ce ya ƙara nawa?
Biyu ya yi sai aka ce ya ƙara biyar ya zama bakwai.
Eh, to ka ga idan ya kasance ka ga dole a me sana'arsa?
Kasuwanci yake, har ma fita ƙasashe yake.
To ka ga dole in ba an yi sa'a ba zai samu matsala.
Ya ma samu a bayanin da ya yi.
Yawwa. Subhanallah. Tunda ba mu ce auren biyar ɗin bai da kyau ba, amma akasin shi auren biyu da ya fara yi yana da dafa'i auren.
Gaskiya.
Ko da yana da ɗan sake zai dinga samun kuɗi ta harkar kasuwa.
Na'am.
Shi kuma wannan biyar ɗin ba ma a so ka kwana ɗaya ba ka yi inƙali ba. In dai kana so ka zauna lafiya.
Gaskiya. Subhanallah.
To ka ga dole abubuwa su rikice masa.
Gaskiya.
Kuma ba ma a sani ba idan musamman in biyar ɗin da hisi ne.
Subhanallah.
Ka ga shi ma dai za a raba.
Ba labari.
Yawwa, to ka ga gaskiya ba dai ni dai a nawa abin da na karanta na fahimta, gaskiya ban ga cewa a ɗauko wancan aure a ƙara da wani ya zama gidan kaza ba. Yawwa, abin da dai na fahimta kowace mace tana mazaunin aurenta daban.
Gaskiya.
Abin da na fahimta dai idan ka yi nahisan aure ka dawo ka kai sa'idi, Allah zai buɗa maka. Idan kuma ka yi sa'idi ka dawo kai nahisi, to za ka durƙushe.
Wato ko da shi wannan nahisin yana nan aka yi sa'idi zai shafe wancan nahisanci kenan.
Eh. Yawwa, ai amarya ce ke sharaɗi.
Gaskiya ne.
Yanzu misali kamar shugaban ƙasa yanzu da yake, yanzu shugaban ƙasa da ya sauka yana da iko da zai juya ƙasa?
Ba zai yiwu ba.
Ka ga ba zai yiwu ba. Sabon shugaban ƙasa shi yake sharaɗi. To haka mata su ma.
Na'am.
Wacce take amarya ita ce take mulki.
Na'am.
Eh, a gidan auren. Eh, in Allah ya yarda to lambar aurenta shine zai Eh.
Ta yi tasiri. Na'am.
Ko da ma na bayan yana motsawa, to amaryar ita ce take da tasiri.
Na'am.
Shi ya sa yawanci masu aure saki suke saurin talaucewa. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da yake lokaci ya cin mana, kamar dai kowane lokaci, dukkan wanda suke da buƙatar a yi musu nasu bincike a kan auren, musamman matan da suke neman mazajen aure masu rufin asiri, ko ma mai kuɗin ne, in kin tuntuɓi malam, in Allah ya yarda za a sama miki irin wannan miji da kike nema. Ko kai Alhaji wane ko malam wane kake neman mata daidai da yanayin buƙatar ka, in Allah ya yarda ka tuntuɓi malam, ko da ba ka sami yadda kake so ba, za a baka shawara wacce za ta zame maka alkhairi. Ina matasa masu son tafiya ƙasashen duniya domin neman kuɗi, za ku iya tuntuɓar malam domin ba ku shawarwari inda fuskokin arzikinku suke. Ko mutumin da yake so ya soma aikata wani kasuwanci ko kuma gini ko kuma wani abu dai da ya shafi rayuwarshi, idan ya tuntuɓi malam za a gaya mashi ranaku har da sa'o'in sa'arsa a rayuwa. Ina masu fama da jiyoyi, kamar yadda muka faɗa tun a fari, za su iya tuntuɓar mu a kan waɗannan lambobin waya. Har yanzu wannan cibi ko gidauniya ta malam wadda ake tallafawa marayu, miskinai da marasa ƙarfi tana nan, ana ci gaba da kawo mata tallafi kuma ana yi ga waɗanda suka kamata. Da fatan waɗanda suka saka za su ɗauka a gidan aljanna. Malam kuma Allah ya saka da alkhairi, ya kai ladan ga magabata. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To al'umma, ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak.